Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya kashi na 15.
Shekaru kusan 2 baya, ya yi hatsarin mota a hanyarsa ta zuwa Iko, shi kaɗai ne ya tsira a motar. Ya samu aka ƙarasa da shi asibiti ya yi jinya, ya warke, sai ya koma bara a tashar mota. To su direbobi ne masu zuwa Kano daga Iko, kuma ya tara kuɗin mota ne a wajensu ya ce su kawo shi Kano. Kuma tun da suka shigo Kacakon yake nuna musu hanya har zuwa nan ƙofar gidansu. Daga ɗaki kawu ya gyaran murya bayan ya gama jin labarin nasu, ya ce, "Hansai, zo ki fito da ni tsakar gida." Hassana'u ta saki zanin da ta ci kwikwiye tun shigowar mutanen saboda tsabar tsoro, ita da Atika suka kamo kawu suka fito da shi waje. Hassan na ganin kawu da shanyayyen ɓarin jiki sai ya fashe da kuka. Ya dubi Hassana'u, banda rama babu abin da ta yi, ta ƙara kyau abinta. Yau gashi shine nakashashen ba Hassana'u ba. Kawu ya ce, "Maza Atika, ɗauko min biro da takarda." Atika ta je ta ɗauko ta kawo, sannan kawu ya ce, "Miƙa masa." Hassan ya ƙi karɓa sai kuka yake. Kawu ko ya ce, "Karɓi ka rubuta min takardar sakin Hansai, sannan ka koma inda ka fito." Sai a lokacin Hajji ta iya magana, don tun shigowar Hassan bakinta ya mutu. Kai kuwa kawu, don Allah wani irin saki? Dan an ga Allah ya ɗora masa larura? To ai yanzu ne za ta saka maka da ƙaunar da kake mata, ta zauna da mijinta ta ci gaba da biyayya aure, tunda dai gashi ya dawo. Sai ta soma kuka tana fyace hanci. Kai Hassan kul, kada ka sake ka rubuta sakin nan ko me za a yi maka. Yadda kai haƙuri ka aure ta tana zabiya, haka ita ma za ta yi haƙuri da iftila'in da ya same ka. Kawu ya ce, "Za ka rubuta ne Hassan ko sai na tsine maka albarka?" A dole Hassan ya rattaba biran a takarda, ya yi rubutu da ajami don bai iya boko ba. Ni Hassan na saki matata Hasna'u saki biyu. Dan kafin ya gama kawu ya ce, "Atika, karɓo min ki kawo min nan." Atika ta karɓa ta kawo kawu, sai ya kamo hannun Hasna'u da ke gefensa, ya sa mata takarda a ciki, hawaye fal a idanunsa. Sannan ya ci gaba da cewa, "Na gode wa Allah da ya tsawaita rayuwa ta har na gyara kuskure na. Han sai Allah ya wa rayuwarki albarka. Biyayya da kika yi min Allah ya baki masu yi miki mafiyinta. Ga ‘yancin ki nan na karɓa miki, kuma ina roƙonki dan Allah, dan innarki, ki yafe min aura miki wannan tantirin da na yi. Shi Allah ba azzalumin sarki ba ne. Kai kuma Hassan da uwarka Hajo, na bar ku da halinku. Duniya ta fi bagaruwa iya jima." Hasna'u ko kallon komai take kamar a mafarki, kamar a majigi, kamar kuma almara, wadda za ta buɗe ido ta ga ba haka ba ne. Yau ita ce ta zama firi daga auren Hassan bayan gushewar watanni 18. Tun daga ranar kuma jikin kawu ya rikice, ya yi hirar da yake da Hasna'u baya iya yi yanzu. Abinci ma ya daina shiga hanjinsa, sai dai su kafa masa farau-farau a baki ya kwankwaɗe. Hajjo ba ta kawu take ba, ta ɗanta Hassan take, suna shawara yadda za su je Kano a sanya masa kafar katako, sai dai yadda za su je Kanan ne wahala. Kwana 2 Husaini bai samu zuwa ba, dan yana can yana jarabawa, sai ƙarshen satin nan suke sa ran ganinsa. Da asuba ya ranar Juma'a Asna'u ta shiga ɗakin kawu don ta yi masa alaula kamar dai yadda ta saba. Sai ta ga babu alamar motsi a tare da shi. Ta kira sunansa a hankali, amma kawu bai amsa ba kamar yadda ya saba. Yadda ko cikin duhu ta kira shi, zai amsa ya ce, "Gani nan Hansai." Ta kunna a ci balbal don ta ga halin da yake ciki sosai. Bata taɓa ganin mutuwa ba, amma a yau ta tabbata kawu ya amsa kiran mahaliccinsa. A wayewar garin Juma'a mai albarka. Sai Hasna'u ta kasa furta kowa abin da ta gani, saboda zuciyarta ta karye. Sauran gatan da ya rage mata a duniya shi ma yau mai rabawa ta raba. Sai ta koma gefen kawu ta zauna ta jingina da bango, ta limshe idanuwanta, hawaye na zirarowa. Allah baya barin wani dan wani. Ba dan haka ba, da ya dubi maraicinta ya bar mata kawu. Dan shi kaɗai take wa kallon uba, wani lokacin ma uwa. Shi kaɗai take gani ta ji daɗi. Ba ta taɓa gajiya da hidimarsa da tsaftarsa ba. Da tuna cewa idan ta gaya wani cewa kawu ya rasu, za a zo ne fa a ɗauke shi, a raba ta da shi har abada. Da haka ta ci gaba da zama a yadda take, hawaye na mata lugude a fuskarta kamar an kwance famfo. Gari ya yi sha. Misalin ƙarfe 8 na safe, Atika ta shigo da kokon kawu. Ta san a daidai wannan lokacin za ta samu Hasna'u bata nan, tana sassanta tana wankan safe. Amma sai ta ganta zaune tana kuka, da haka ta dube ta tana faɗin, "Hasna'u, menene?" Sai dai bata amsa mata ba. Sai ta ƙarasa ta ajiye wa kawu da ke kwance kokon tana cewa, "Kawu, yau 'yar gidanka fashe gwaba take ji. Dubi yadda ta samu guri ta zauna tana kuka ba gaira ba dalili." Sai dai ko tari kawu bai mata ba. Da haka ta juya ga Hasna'u tana faɗin, "Zo mu kama shi ya zauna sai mu kafa masa ya sha." Ta so maki cikicin ɗaga kawu, amma sai ta ji kawun ya mata nauyi don ta ma kasa ko motsa shi. Da sauri ta kalle shi.
Take ta fahimci komai, ta yi saurin juya suka haɗa ido da Hasna'u. Tsananin maraicin da Atika ta hango a cikin idanun Hasna'u, wanda suka yi jajir suka kankance, ya fi wanda take hango wa kanta. Haka rayuwa ta gada, wata rana zuma, wata rana maɗaci. Ga Hasna'u Dabo ko maɗacin ya fi yawa, ko me yasa? Rayuwarta kullum ƙara taɓarɓarewa take tun bayan rashin kawu, kawunta wanda ya tsaya mata shi kaɗai a duniya ta kowane ɓangare. Ta sani cewa dukkanmu ba masu dawwama ba ne, amma hakan ya sa ta kasa saba da rashin kawu. Hasna'u, babu fa wanda zai zauna jiran duniyan nan, don haka ki daina kuka. Kawu da ya tafi ya bar mu bai yi gaggawa ba, haka mu ma da muka rage ba mu jinkirta ba. Ko ba daɗe ko ba jima za mu je inda kawu ya tafi. Shi ai alhamdulillah rayuwarsa ta yi kyau kuma ta tsawaita, sannan ya shuka alkhairi tunda ya kyautata zumunci. Addu'ar ki kaɗai yake buƙata yanzu. Husaini ya faɗa cikin kyakkyawan lafazi a ƙoƙarinsa na lallashin Hasna'u, wadda tunda aka yi rasuwar yau kwana 7 kenan, amma hawayenta ba su tsagaita ba. Zuciyarta bata huta ba, kullum fuskar ta jajir dan kuka, saboda kullum rasuwar kawu sabuwa take dawo mata. Dan ta shaƙu da shi yadda harshe ba zai iya bayyana ba, musamman a halin rashin lafiyarsa, da ya zama sai dai ta kwantar ta tayar ta tsaftace shi. Daga innata sai shi a waɗanda ta yi rayuwa mai tsayi tare da su cikin ƙauna da soyayya. Ni kin ga gobe zan koma makaranta. Kuma ina miki albishir da cewa ubangida na Alhaji Munkaila mai shadda ya bani jari. Yanzu idan ya kawo kaya zai riƙa bani ina zuba a ɗan ƙaramin shagona. Kuma idan na dawo wani satin akwai muhimmiyar magana da nake so mu yi. Sannan zan je Unity kace kwan karɓo miki sakamakon jarabawarki. Zan nema miki gurbin karatun jami'a kuma da yadda Allah zan ɗauki nauyin karatunki. Sannan in zan dawo wani satin zan tawo miki da fom ɗin JAMB insha Allah. Kafin Hasna'u ta ce masa komai, sai gyaran murya Hajji suka ji a kansa tana faɗin, Husaini, me kake yi a nan? Na ce me kake yi a nan? Husaini dai dukar da kansa bai amsa mata ba. A hasala ta sake maimaita tambayar ta. Ina mata sallama ne zan koma makaranta. Dan ina so ta rage kukan nan da take ta kwantar da hankalinta. Hajja ta yi wani irin maƙetacin murmushi, irin na gama sanin inda ka dosa ɗin nan, kafin ta ce to yayi kyau hakan. Amma daga yau, daga rana mai kamar ta yau, kar na ƙara ganin ka a sassan Zabiya. Idan ku har na ƙara gani zan ɗaga maka nono. Duk wata gaisuwa da za ku yi ku haɗa a tsakar gida ku yi, ban yarda da keɓewa ba. Jikin Husaini a sanye ya ce, haba baba Hajo, Hasna'u fa ‘yar uwata ce, jini na. Wa take da shi da ya fi mu yanzu? Ai dole za mu tattauna matsalolinmu idan buƙatar hakan ta taso. Hajja ta mishi wani banzan kallo tana faɗin, oh, haka ne? To in kaga kayi zumunci da yarinyar nan sai dai in bayan raina. Jikin Husaini ya ƙara mutuwa, a dole ya juya ya bar ɗakin hawaye fal idanunsa. Sannan ta maida dubanta ga Hasna'u, wadda ta dukar da kai tana ta aikin nata na kuka. Da taɓe baki tana faɗin, to kurwar ‘'ya'yana ta fi ƙarfinki. Kin kasa zama da gurgu yanzu zaki dawo kan mai lafiya. To dukkansu sun fi ƙarfin auren Zabiya, har shi Hassan ɗin da kuka raina ke da ubanki. Ta juya ta fice a zafafe. A ɗakinta ta tadda Husaini ya haɗa kai da gwiwa. Maraicin uba duk ya addabe shi. Sai yanzu ya tabbatar da yayi rashin da ba zai taɓa maidawa ba. A tsakar gida ya baro Hassan yana cin rogo da gyaɗa, babu abin da ya dame shi da mutuwar kawu. Dan a cewar sama alhakinsa ne ya kashe kawun, tunda bai tausaya masa ƙaddarar da ta same shi ba. Hajja na shigowa ɗakin ta mamakin ganin Husaini bai tafi ba. Kai kuma lafiya ka zo ka haɗa min kai da gwiwa haka? Husaini ya ƙara kwantar da murya ya ce, haba Hajjo, na zo neman yadda ki ne da amincewarki. Idan har kin yarda zan auri ‘yar uwata Hasna'u, za kuma mu koma Kano tare da ita ta shiga makaranta. Take wani irin tukuki ya dira a ƙirjin Hajo, a ranta ta ce a bayan raina ko? A fili kuwa sai ta yi wani murmushin yaƙi tana faɗin, kai abu yayi kyau. Na so a ce ubanku yana raye ya ga wannan rana, da ban san irin farin cikin da zai yi ba. Hassan ya saki, kai kuma Husaini za ka aura. Husaini ya dube ta da mamaki, dan bai zaci shagube ta yi masa ba. A tunaninsa ta karɓi zancen ne, saboda ya ɗauka sai sun kai ruwa rana sannan za ta amince. Dan har yayi niyya ya kai ƙaranta wajen mai gari idan ta ƙi amincewar. Amma sai ya matuƙar mamaki ganin yadda ta karɓi zancen. Dan haka ya koma Kano hankalinsa kwance ya fara shirye-shiryen da ya kamata, wato kama gidan haya ƙarami a unguwar Ɗorayi. Ya kuma siyo wa Hasna'u fam ɗin JAMB. Fatansa ya dawo gida ya samu Malam Harisu da mai gari akan magana ɗaurin aurensu. Wannan ne kaɗai gatan da yake ganin zai yi wa rayuwarsa shi da Hasna'u. Hasna'u ko barci take da asubahin washe garin tafiyar Husaini Kano, ta ji murya Hajji a kanta. Ke Zabiya, wai kina da gadon Malam Sama'ila ne ko kina da gadon auren 'ya'yansa? A hankali ta buɗe idanuwanta masu kalar bulu, tana son ta tantance ma'anar kalaman Hajo, domin kama a cikin mafarki ta ji su a lokacin baccin asuba mai daɗi. Amma bata fahimci abin da take nufi ba kwata-kwata. Hajja ta ci gaba da bayani hankali kwance. Tunda dai baki da gadonsa, kuma bai rubuta a wasiya ya ce idan ya mutu ki auri 'ya'yansa ba.
Sannan bai bani komai ya ce in baki ba, to ina ganin babu amfanin zaman ki tare da ni. Ke ba dole na bace, don haka salin alin ɗauko bakon kayanki ki je ki nemi waɗanda suka zame miki dole, wato dangin ubanki. Idan kuma baki da su, to ina shawartar ki, gara ki shiga duniya ki nemi zabiyu ƴan uwanki ku rayu tare, zai fiye miki alkhairi akan sake zama surka Hajo. Don haka lalle lalle ki tashi ki bar gidan nan yanzu yanzu ba sai an jima ba. Don kar in banka wa ɗakin da kike ciki wuta a tome ni da kisan kai. Shi yasa cikin nasiha na zo na baki wannan shawara. Hasna'u ta miƙe daga kwanciyar da take. A sanin ta dai wannan sassan nata ne, tunda kuwa gadon mahaifiyarta ne da ta gada daga wajen nata iyayen. Amma tunda Hajja ta fara kwatanta kisa a cikin al'amarinta, to gara ta tafi ɗin, ko da kuwa ba ta da sauran kowa a dangin ubanta. Da haka ta miƙe ta tattara sauran tsummokaranta da ke cikin ɗakin. Wasu zafafan hawaye na kwaranyo mata. Kewar inna da kawu ta dawo sabuwa a gare ta. Hijabin sallah ta kawai ta zirma, ta ɗauki 'yan canjinta da suka rage mata. Hajja kuma ta kinkimo bakkonta ta jeho waje, sannan ta tankaɗo ƙeyata daga cikin ɗakin iya ƙarfinta tana faɗin umma ta gaida Asha, sai a shiga duniya tunda an ƙi auren gurgu, mai lafiyar kwakurwarsa kur. Ta janyo ƙofar ɗakin ta datse shi da kwaɗo. Atika na bacci bata san me ake ba. Gambo ko na zaune a tsakar gida ta zo ta wuce ta gabansa, ɗauke da bakon nata a ka. Shi ma ya daka mata harara yana faɗin ai gara ta tafi karuwanci. Dama ga fari ƙal, kasuwa zaki. Yarinya nan ba irin cin mutuncin da kawo bai mana akan ki ba. Yau Allah ya kawo mana ƙarshen ki. Shegiya. Ido cike da hawaye ta juyo ta dubi Gambo, amma ta kasa mayar masa. An ce idan mutum ya zage ka ba karama ba kansa ya zaga, da haka ta toshe kunnenta da hannunta, ta juya ta fita tana ta maimaita kalmar ni ba shegiya bace da ubana. Tafiya kawai take ba tare da ta san inda take jefa kafafunta ba a gefen gonakin mutane. Domin ta fita ne daga cikin shiyar ƙauyen sosai ta shiga gonaki. Wani mai babur da ya zo gifta ya ganta ya tsaya yana faɗin baiwa Allah, in tasha za ki hau in taimaka miki. Sai a lokacin ta tuna ashe idan za a wani garin tasha ake zuwa a hau mota, ba a kafa ake tafiya ba. Da haka sanda ta yi bayan a caɓan bata sani ba. In ma yanka kanta zai je ya yanka tunda ba ta da sauran gata sai Allah da ya halicce ta. Bawan Allah nan kuwa sai ya kai ta tasha. Da aka zo ma bata san an zo ba dan tana ta faman sharɓar kuka ne. Lallai har gobe a duniya ba a rasa masu taimako saboda Allah, domin mutumin nan bai tambaye ta kuɗin acaɓan ba, ganin halin da take ciki. Sai ma tambaye ta da ya motar wani gari za ta hau ya sama mata. Cikin tunani mai nisa take son tuno sunan ƙauyen mahaifin nata da ta ji a bakin kawu. Sai da ta luluka a tunani, sannan ta tuno sunan garin Kabo. Ta gaya masa, ya ɗauki bakon nata ya gaba, yana faɗin biyo ni. Kafin su ƙarasa wajen mota yake faɗin ta yi haƙuri da duk yadda rayuwa ta same ta. Ta yi tawakkali, Allah bai manta da ita ba. Ya taimake ta ne kawai don ya ga ita zabiya ce. A cewarsa mahaifiyarsa ma zabiya ce, amma Allah ya mata rasuwa. Har kuɗin mota zuwa Kabashi ya biya mata, yana faɗin suna na Haruna, ko da Allah zai sake haɗa mu. Duk da hawayen idonta ba su tsaya ba, bata fasa gode masa ba. Wata irin kwarɓaɓɓiyar bos ta hau, sannan a marmatsa ake zaune mata da maza. Sai da ta cika makil da kaya da mutane sannan suka ɗauki hanya. Wani zubin motar ta yi kamar za ta kifa saboda nauyin al'umma da kayan da aka dankara mata har saman motar. Ga ƙarar salansa da ta ƙarfe duk ta cika kunnuwansu. Fatansu dai Allah ya sauke su lafiya. Lokacin da suka shigo garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, sai da Hasna'u ta tuno Uncle Saib, wanda dama ba ta manta da shi ba ne, yana nan a ƙasan zuciyarta. Musamman da suka bi tashar Unguwa Uku suka wuce ta asibitin Malam Aminu Kano. Ruhi halittar Ubangiji ne ga bayinsa, kuma a yanda take ji ruhinta yana da mahaɗa da Sahibuwan Mako, don haka ba ta jin har abada ruhinta zai manta da shi. Tana kuma roƙon Allah wata rana ya ƙaddara saduwarsu, ko da ta gaisawa ce, ko da a lokacin farfara ta baibaye kowannensu. Dan da har gashi a yau ta bar inda ya santa da zama har abada, ko da wata rana ya da neman ta a garin Kacako ba zai same ta ba. Ta bar garin Kacako da wani irin kewa, saboda a can ne ta yi wata dukkanin dabdalarta da ƙuruciyarta har zuwa girmanta. A can ne ta san Sahib, a can ne kuma ta baro makwancin innata da kawunta. Kenan garin Kacako da ta baro a yau, kamar rayuwarta kacokan ta baro, sai ko wadda za ta je ta tara a gaba, a sabon wuri da sababbin al'umma, waɗanda kuma bata san yaya halayensu yake ba, yaya su kuma suke karɓar masu nakasa. A Kacako ta yi rayuwa da mutane kala-kala, masu son ta ƙalilan da masu ƙin ta kasiran. Ta gane halin ɗan adam da tunaninsa daban-daban ne. Haka a ko'ina za ta samu kanta a nan gaba, ta yi amana halin mutane ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Akwai masu taimako, akwai masu tausayi, akwai masu ilimi, irin Sahibuwa Mako, ɗan uwanta Husaini. Haka akwai akasinsu, irin surukarta Hajjo da ‘yan uwanta Hassan da Gambo, maman Sahib da ‘yar uwarsa Nusaiba, da wasu da dama, waɗanda idan ta ce za ta zauna da ɗabi'arsa a kanta, zuciyarta ba za ta taɓa hutawa ba.
Yau dai gashi Hajji ta yi nasarar korata daga gidan kawu gaba ɗaya. Ta bar mata garin Kacako yadda take so take buri. To amma idan ta je garin mahaifin nata, wa za ta nema? Bata san kowa nata a can ɗin ba, banda sunan kakarta A'i da wata ƙanwarta Hassu da kawu ya taɓa gaya mata. Kuma ai Kaba gari ne kamar Kacako, ko ma a ce ya fi Kacakon girma. Ta ina za ta fara neman A'i ko Hassu? A'in ma da aka ce ta daɗe da rasuwa. Hasna'u ta kifa kanta akan kujerar gabanta tana ta ambaton sunan Allah. Kawai dan na kasance zabiya duka wannan walagigin ke bibiya ta? Ko laifi ne wa Ubangiji da yake ɗauke min duk wani mai ƙaunata? Sai ta yi saurin yin istighfari ga saɓan da ta yi, don ta san mutuwa riga ce akan kowa, kuma Allah bai ɗauke kawo ko ina don ta wahala ba, sai dan lokacin su ne yayi. Ita ma kuma lokacinta na cika, ko sa'i guda ba za a ƙara jinkirta mata ba. Sun sauke fasinjoji a tashar Unguwa Uku, sannan suka sake ɗiban wasu masu wucewa Kabo. Wanda ya sako ta a motar dama ya gaya mata dole sai sun je Kano sun sauke kaya. Ko da suka ɗauki hanyar garin Kabo sai ta ji nutsuwa na sako mata a hankali, yunwa kuma ta ce salamu alaikum. Tafiyar da suka yi daga Kano bata fita awa guda da rabi ba ta ji ana cewa an iso Kabo. A sannan ne kuma idon ta ya raina fata. Ina za ta dosa? Garin Kabo ƙauye ne kamar nasu Kacako. Amma shi yana da wayewa kaɗan fiye da Kacakon, kasancewarsa ƙaramin hukuma ce mai zaman kanta a jihar Kano. Ta ja bakkonta a ƙasa don ba ta da ƙarfin ɗaukarsa, zuwa wani ɗan ƙaramin benci da babu mutane a kai ta zauna. Zaman ta ke da wuya direban da ya kawo su ya biyo bayan ta yana faɗin, "'Yan mata, ya zaki zauna a nan maimakon ki kama hanya zuwa inda zaki je? Zaman tasha ai ba naki ba ne a matsayinki na mace kuma budurwa." Cikin murya mai ban tausayi Hasna'u ta ce, "Ai ban san inda zani ba ne, ban san kowa ba." Direban ya ce, "To ai kuwa dole ne ki bar wajen nan don kare mutuncinki. A shawarce ki je gidan hakimin Kaba ki nemi masauki kafin ki ci gaba da zuwa inda zaki je din. Kin ga yanzu magariba ta doso." "To ya zan yi in je gidan hakimin dan Allah?" Direban ya juya hagunsa da damansa, sai ya hango wani almajiri zai wuce. "Kai yaron nan, zo dan Allah, zo ka ɗauka mata kayan nan ka raka ta gidan hakimi." Yaro ya cicciɓi kaya ya ɗora a kai, ita kuma ta yi wa direba godiya, sannan ta bi bayan almajirin da yake faɗin, "Amma za ki bani ahirin ko idan na raka ki?" Hasna'u ta ce, "Eh, zan baka." Dama tana da 'yan canjinta da ba su wuce 500 ba. Suna isa gidan mai gari ta sallami almajirin, sannan ta doshi ginin da ke gabanta, wanda gini ne na sarautar ƙauye mai tafiya da zamani da gwamnati ta gina hakiman Kano. Fadawa ko suka tare ta da tambayar wa take nema. Ganin idan bata buɗe baki ta yi bayani yadda ya kamata ba, za su iya korarta.
Sai ta ce an aiko ni wurin hakimi ne.
Shi kaɗai nake son gani. Suka ce mata, "To koma can ki zauna sai bayan isha yake fitowa." Haka ta nemi gefe ta rakuɓe abin tausayi, bakonta na gabanta. Sai dai wani tashin hankalin da ya diran mata, alamun zuwan al'adarta da ta ji. Ga sallar da ake binta bata rama ba. Ba a jima ba kuwa ta ji sauka jinin al'adarta. Da dabara ta ciro ɗan kwalin da ke kanta ta shiga cikin hijabinta, ta yi ƙunzugu da shi. Tana nan zaune har wajajen ƙarfe 8:30 kafin wani bafadiya ya fito ta. Hasna'u a gaban hakimi. Sunkuye take a gaban hakimin Kabo. Cikin kuka take gaya masa ita 'yar garinsa ce. Mahaifinta ɗan nan ne iyaye da kakanni. Amma ta tashi a garin mahaifiyarta ne, wato ƙauyen Kacako. Amma yanzu matar wan mahaifiyarta ta kore ta bayan rasuwarsa. Ita kuma da ta shiga duniya ta gwammace zuwa garin Kabo, ko aikin ƙarfi ne ta riƙa yi ta samu abinci. Za ta fi jin kamar tana gidan ubanta ne. Don haka a matsayinsa na shugaba, da ita kuma a matsayinta na 'yan Najeriya cikakkiya, wadda ake nuna wariya, kyara da tsangwama a dalilin nakasarta, tana neman mafaka a ƙarƙashin masarautarsa don ta tserar da mutuncinta na 'ya mace. Ta rufe bayaninta da kuka, wanda ya raunata zukatan duk jama'a da ke zaune a fadar.
Lallai Hasna'u kin yi kyan kai. Duk da dai ba mu san wace irin rayuwa zaki a nan ba. Shin zaki haɗu da 'yan uwan naki ko ko babu saura ma da ya rage? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.